Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dan Bakara. Kashi na uku wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Muka kawo muku shi a matsayin goron sallah. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Uwani ta ce, "Amma saboda dabbanci ki rasa ruwan me za ki zuba min sai ruwan ɗaurayar kayan kashi, za ki ga ɗanyen kai kuwa yanzun nan." Tana rufe baki ta warci botiki za ta juyo Mariya, suka ji an buga musu wata uwar tsawa, sannan aka kece da mahaukaciyar dariya. Lokaci ɗaya wata walƙiya ta haske tsakar gidan. Cikin tashin hankali haɗe da tsoro suka yarda abubuwan hannunsu suka faɗa ɗakin Uwani. Suna shiga ɗakin suka banko ƙofa, kowacce na mai da ajiyar zuciya. Babu wacce ta ƙara cewa wata uffan. Duhun ɗakin ne ya sa ba su lura da halin da Gwaggo take ciki ba. Suna nan zaune bakin ƙaramin gado har bacci ɓarawo ya awon gaba da su. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mai unguwa tun sanda Gwaggo ta turo shi ƙasa bai sake ganin kansa a ko'ina ba sai a wani daji mai suna Warhal Masdul Musagu sunan dajin. Daji ne mai ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban tsoro. Dajin babu komai a cikinsa sai ƙoramu da tafka-tafkar da koguna da taiki iri-iri daban-daban. Waɗansu irin manyan halittu ya gani masu ban tsoro duba da yanayin halittarsu. Kowacce ta sha bamban da kalar 'yar uwarta. Abin da ya bashi tsoro bai wuce ganin giwa da ya yi ba mai ɗauke da tafkekiyar fuskar kaza. Sai wasu karnuka da ya gani masu ɗauke da ƙafafuwan agwagwa, maimakon ya gansu da ƙafafu huɗu sai ya gansu da ƙafafu bibbiyu. Sai waɗansu irin kifaye jajaye masu tafka-tafkan kunnuwa, ƙafafuwansu irin na dokuna ne, ko kaɗan babu jelar kifi a jikinsu. Sai wasu irin mutane ya gani masu siffar fatalwa da zakwa-zakwan haƙora, sai yage baki suke suna ɓaɓɓaka masa dariya. Mai unguwa jikinsa banda kyarma babu abin da yake yi, tsoro ya gama cika shi, ya ji ji ya yi an tsai da shi a kan tsakiyar ruwa, sai dai ga mamaki ya ji ya yi kamar a kan gilas yake. Waige-waige ya hau yana tsoro kada a kama shi, rasa abin yi ya yi kawai ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka. Sai da ya yi har ya gaji ba wanda ya kula shi, ya sa ya tsagaita da kukan yana goge hawaye yana zubowa. Kawai ya tsauna ya zuba sarautar Allah ido. Daga can nesa ya ji an kece da wata dariya mai haɗe da kuka, sannan aka tsagaita cikin kausasasshiyar murya aka fara magana. "Kai mai unguwa, hawainiyarka ta kiyayi ramarmu, ka san wa ka zaga kuwa har kake cewa za ka ci ubansu? To ɗan sarki Taikulwar Halmastul Mazagu ne. Ni da ke nahiyar Ƙillasur Yamarsu, kuma ko waɗanda suka soso masa rai ba tsira suka yi ba, ballantana ko da kake ta fusga kake zagi a kan shi. Mun kawo ka nan ne domin mu ja kunnenka, in ba haka ba za ka gane kuranka." Mai unguwa har tuntuɓa harshe yake ya ce, "An daina, wallahi an daina, ba za mu kuma ba, ina neman afuwa, dama na yi haka ne saboda na nuna burgata a gaban mutane na." Daga wajen mai maganar ya kuma jin an ce, "Ba ka ce za ka nuna mana sarautar mai unguwa ba? Muna jira mu gani." Cikin tashin hankali mai unguwa ya ce, "Mai unguwar banza, mai unguwar wofi, sarautar ma ta ci uwarta, kuskuren baki ne, a yafe mu." Wani yare ya ji gaba ɗaya gwatan sun ɗauka kamar masu karatu, lokaci ɗaya ya ji an lula da shi cikin gajimare. Ba a sauke shi a ko'ina ba sai a kan turakarsa, a kan kuma shimfiɗarsa. Yadda mai unguwa ya ga rana gaba ɗaya. Haka ya ƙarasa ganin darensa. Kiran sallar asuba shi ya tashi Mariya, suna farkawa suka hangi Gwaggo yashe daga ƙarƙashin gado, suka hango ƙafafunta. Dariya Uwani ta yi ta cewa, "Mariya, yau na ga ikon Allah. Dama ana samun tsofaffi masu birgima, ki ga tsohuwar nan akan gado take, amma saboda bacci ya yi mata daɗi, jin da ta shige." Mariya da tsoro bai gama sakinta ba ta ce, "Uwani, ba wannan ba, kina ganin jiya yadda aka tsorata mu, dama yaya lafiyar kura?"
Cikin halin ko in kula Uwani ta ce, "Ke ina jin aljanun da malam ya gama artabu da su ne ko ba su gama ficewa daga jikin Mai Jidda ba." Zaro ido Mariya ta ce, "Malam ɗin ne ya artabu da aljanu?" Wani labari ta ba wa Mariya, aikuwa ta dinga mamaki. Tashin gwaggo suka fara yi, shiru bata motsa ba. Kallon junansu suka yi, tsoro ya fara kama su. Jijjiga gwaggo suka yi amma ba motsi. Duk maganganun da su Uwani suke yi a kunnen mai unguwa, cikinsa ne ya karta, tsoro ya kama shi, musamman da ya ji sun ce gwaggo ba ta motsi. Ya jima bakin windo yana son fita ya yi alwala, amma ganin garin da sauran duhu ya sa ya kasa fita. Wani da Mariya tashi suka yi kai tsaye ɗakin mai unguwa suka nufa, cikin tashin hankali suka fara masa magana. Ba tsammani mai unguwa ya ja da baya yana dafe ƙirji. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama sauraron su, ya gyara tsayuwarsa a fakaice yana leƙen windo, sannan ya ce, "To ku wuce gaba mu je mu ga me ke faruwa da ita." Hanya suka ba shi alamun ya fara wucewa, cikin tsawa ya ce musu, "Mu za a sa gaba, kuna biye da mu kamar yaranku, unguwa mai unguwa ne fa." Sumsum suka wuce gaba, sai da mai unguwa ya leƙo ya kalli gefe da gefe, sannan ya taho da sauri har yana angice Mariya. Tsoronsa kar su shige su bar shi a waje. Bayan sun shiga ɗakin gwaggo suka nuna masa daga can nesa, ya tsaya da ita yana cewa, "Ku janyo ta mu gani mana." Janyo ta suka yi, ya kuma ce musu, "Wai so kuke na taɓa macen da ba muharramata ba? Ku yayyafa mata ruwa mana." Ba musu suka ɗebo ruwa, lokacin tuni an idar da sallah, gari ya fara haske. Suna yayyafa wa gwaggo ruwa ta sauke ajiyar zuciya, ganin haka ya sa mai unguwa ya ce, "Mu fice mu bata waje, idan ta gama farfaɗowa ma dawo." Ya faɗa hakan ne gudun kar wani abin ya ƙara shiga tsakaninsa da gwaggo. Suna ficewa kowa ya alwala, Mariya na shiga ɗakin ta ta tashi Mai Jidda. A ɗaɗɗare ita ma ta fito ta tafi ta yi alwala ta koma ɗakinta. Wani na zaune bayan ta idar da sallah ta ji gwaggo na faɗin, "Alasan, Alasan, kuna ina? Hamisu, kai ma ka zo, ku taho don Allah, ku zo ku kawo agaji. Wallahi mai unguwa ne zai kashe ni, mai unguwa yana neman halaka ni. Mai Jidda, ku duba mun ko ya halaka Mai Jidda. Alasan, wasiya ce nake bar muku, ko mutuwa ne ban yafe ma masa izayar da ya mun ba, ku miƙa shi wajen hukuma. Duk wanda bai cika umarni na ba ban yafe mishi ba." Wani ja da baya ta fara yi da sauri da sauri ta tashi ta fice ɗakin mai unguwa ta faɗa tana ta sanar da shi halin da gwaggo take ciki. Yana jin haka ya rufe Uwani da faɗa, "To ni me ke so na yi mata? Zafin ciwo ne kawai a kanta, idan kuka bar ta za ta dawo hayyacinta." Uwani da haushin mai unguwa ya kama ta ta ce, "To malam, ai kai ka ce kaya artabu da aljanunsu, yanzu ma ga tashi mu je ko su ne suka dawo. Don wallahi ni ba zan koma ɗakin ba, sannan na ji har wasiya take bayarwa wai za a kashe ta." Mai Jidda na daga ɗaki tana ji ana zancen gwaggo za ta mutu, hankalinta ya matuƙar tashi, da sauri ta fito ƙofar ɗakin. Mai unguwa ta tsaya cikin tsiwa ta fara masa magana, "Na rantse da girman Allah, duk abin da ya samu gwaggo kai ne, tunda lafiya kalau muka kwanta, wato kai ba ruwanka ko tunda ba tsohuwarka ba ce." Mai unguwa na shirin magana suka ji gwaggo ta ce, "Alasan, ga mai unguwa nan ya zo zai kashe ni, wayyo Allah ku taimaka min, sai zaro harshe yake zai lashe ni. Mai unguwa, don Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri." Gaban mai unguwa ne yanke ya faɗi saboda abin na gwaggo ƙara gaba yake yi. A tunaninsa zafin ciwo ne, amma ya ga kamar gwaggo da gaske take. Yana shirin yi wa Mai Jidda dabara ta juya ta koma ɗakin Mariya, idon tariya ciko da ƙwalla. Kai tsaye wayar Mariya ta ɗauka, lambar kawu Alasan ta sa ta kira, yana ɗauka ta ce, "Kawu, kira yanzu, Mai Jidda ce." Bayan kashewarta ba jimawa sai ga kiran kawu Alasan, tas ta zayyane masa duk abin da yake faruwa da musabbabin zuwan su gidan. Mai unguwa gaggauce ya ce mata gashi nan zuwa, kuma zai kira sauran 'yan uwansa su huɗu a gidan mai unguwa. Da haka suka yi sallama, ta katse wayar tana jiyowa ta ci karo da wani narkekiyar saniya a bayanta. Mai ɗauke da kan ƙaton kifi, ƙwayar idonsa ɗaya ta ciro tana tsalle a tsakar ɗakin Mariya, girmanta ta yi ƙafar jariri, Sai kuma bakin da ta buɗe mata ta hangi Mariya zaune a cikin harshenta ya zazzago. Mai unguwa na daga ɗakinsa suka jiyo ihun Mai Jidda. A zabure ya miƙe gaba ɗaya ya manta da Uwani da ke bakin ƙofa. Janyo ƙofar sai ya bar Uwani da tsoro ya kama ta tana ihu tana buga ƙofa tana kiransa. Mai unguwa na daga cikin ɗaki ya ce wa Uwani, ki koma ɗakin ki, ni nan da kika gani wallahi in mutuwa zaki ba zan buɗe miki ba. Mariya da ta fito daga ban ɗaki ganin halin da Uwani take ciki ya sa tsoro ya kama ta. Mariya ta yi wuri-wuri da ido saboda tsoro ta ce wa Uwani, wallahi ni kam gidanmu zan tafi, waɗannan mutanen sun kawo mana masifa har gida, in muka zauna za mu ga zama. Uwani na shirin magana suka hango rufin ɗakin Mariya ya ɗaga, wani narkeken abu ya fito da kansa yana fesar da wani irin koren ruwa mai yauƙi. A tare suka bazama suka yi ƙofar gida suka fice kai tsaye maƙota suka faɗa. Mai unguwa da yake ɗaki banda ƙwala musu kira babu abin da yake yi, cikin tashin hankali yake faɗin, Uwani, Mariya, don Allah ku dawo, kar aljanun nan su halaka ni, don Allah ku taimaka ku dawo. Mai unguwa na ganin ficewarsu ya ji gidan ya fara wata iriyar girgiza. Bayan wani lokaci kuma ya tsagaita. Ta windo ya zuro da kai yana leƙe, ganin babu mataimaki ya sa ya tattakura ya fashi da kuka mai cin zuciya yana yi yana ihun neman taimakon jama'a. Mai Jidda tunda ta ga wannan halittar tsoro ya kama ta ta ja baya har sai kai ga bango. Wannan halittar girgiza ta yi ta angije Mai Jidda can gefe ta faɗi tana mai da numfashin wahala. Ba ƙaramin zafi ta ji ba, da sauri wannan halittar ta koma ta kuma yiwa kanta ta buga tsalle za ta danne ta. Ba zato ba tsammani Mai Jidda ta rantsa idonta tana karanto addu'a tana saddakarwa, sai dai ga mamaki ji ta shiru ba abin da ya same ta. A hankali ta buɗe idonta, ganin falon ta yi wayan ba alamar wannan halittar. A ɗaɗɗare ta miƙe tsaye, ita duka tunaninta ko ɓuya wannan halittar ta yi, sai dai har zuwa wannan lokacin ba motsinta bare bayyanarta. Tasowa ta yi ta fito a hankali tana tafi tana sanda har ta fito tsakar gida ɗakin da Gwaggo take kwanci. Ta leƙa har zuwa lokacin Gwaggo ba ta cikin nutsuwarta, da alama ma ba ta san waye a kanta ba, banda sunan mai unguwa da wasiya babu abin da take ji. Mai Jidda kallon Gwaggo take tana goge hawayen idon ta gefe ta zauna ta zuba sarautar Allah ido. Shi kuwa mai unguwa tun fitowar Mai Jidda ya ƙara shiga nutsuwarsa saboda gaba ɗaya tsoron Mai Jidda da Gwaggo yake kamar su ne aljanun. Tunda ta fito ya haɗiye kukansa yake kukan zuci, idan abin ya yi masa tsamari sai dai hawaye su dinga bin kuncinsa, lokaci-lokaci yake jan majina. Duk abin da yake faruwa su Mariya sai da suka ba wa matar Ado labarin duk zancen da suke yi. Ado na ɗaki yana jin su. Fitowa ya ƙara jin ba'asin abin da yake faruwa. Ado na gama sauraron su ya fice daga gidan. Sallama ya dinga yi da sauran maƙota da sauran 'yan majalisar mai unguwa yana sanar musu halin da mai unguwa yake ciki. Kowa jikinsa ne ya sanyi, lokaci-lokaci suke faɗin Allah ya sauke. Gaba ɗaya carko-carko suka yi a ƙofar gidan. Aka rasa wanda zai fara shiga cikin gidan. Malam Audi ne ya kalli sauran jama'ar gurin ya ce, "Ina Malam Mudi, ku yi mana iso mun shiga mana." Jujjuyawa suka yi aka ce Malam Mudi baya nan, ya je sarin itace. Kowa dakatawa ya yi yana tsoron shiga. Suna cikin haka sai su Baba Alasan suka ƙaraso a su wajen huɗu. Baba ɗan Jummai, Baba Lawan, sai ɗan autan Gwaggo mai suna Haruna, bai fi shekara 25 ba zuwa da bakwai. Yana zaune ne a gidan Baba Lawan. Sallama suka musu, bayan sun gaggaisa ne suke ƙara tambayar abin da yake faruwa. Bayan sun gama jin abin da yake faruwa ne, Haruna ya kalle su sheƙeƙe da muryar 'yan shaye-shaye ya ce, "Wato duk yawan ku kun zama taron eko? Ya ne ko kun kasa shiga ciki tunda ba tsohuwar ku bace a ciki, to mu bari mu fasa kawai tunda mu dolen mu tana ciki. Kuma duɗan shegiyar da ya biyo mu sai na zaro mai hanji." Cikin tsawa Baba Alasan ya katse shi, "Kai mahaukacin ina ne kake faɗar irin waɗannan maganganun? Mu ce ciki, ni bana son sakarci." Yana yin gaba sauran ma suka bi bayansa, sannan 'yan unguwa su ma suka rufa musu baya, amma da kaga yanayinsu zai tabbatar muku da a tsorace suke, kawai dai sun yi ƙarfin halin shiga ne.
To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.